Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi, mai suna Abu Khadija, wanda shahararriyar marubuciyarku wacce ta saba ƙayatar da ku a cikin labarunta masu faɗakarwa gami da kuma sanya ku nishaɗi da kuma sarƙaƙiya. Wato Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani Mai Dambu, wanda ni Maman Al'amin zan dinga gabatar muku da shi a koda yaushe. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and like, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Da fatan zai faɗakar da ku ya kuma ƙayatar da ku. Mun gode. Royal Hospital, London. Ɗaki-ɗaki ake bi domin neman ta, yayin da 'yan sanda da likitoci yaɗi da nursing da kuma masu tsaron asibitin suke mara musu baya. Tun daga hawa na 10 zuwa ƙasar reception babu masaka tsinke, domin an hana kowa fita daga cikin hospital ɗin. Shigowarsu kenan yana sanye da Germany suit ash color. Fuskar shi ta yi jazo saboda ɓacin rai. Yana shiga cikin reception ɗin ya tsaya ƙiƙam. Hannun shi zuba cikin aljihun wandon shi. Juya eyes ɗin shi yake lungu da saƙo. Matar da suka shigo da ita, wacce tun da suka shigo take share ƙwalla, ya kalla cikin nutsuwa ya ce, "Ragad, have a seat. Sannan kuma ki share hawayenki." A tsiwace ta ɗago kai, yadda suka haɗa ido sa ta yi ƙasa da kanta, ta nemi guri ta zauna tana ɗan da na sanin abin da ya faru. Kuka ne ya ci ƙarfin da ta ɗago kai cikin raunanniyar voice ta ce, "Majid." Yadda ta kira sunan shi ya sa shi ƙura mata idanu cikin sigar yaɓa magana ya ce, "Ya dai, Miss Wall?" Rintsa idanunta ta cikin damuwa ta ce, "Ina jin tsoro sosai." "Sure?" Kuka ta fashe masa da shi ta ce, "Please stop, me yasa kake mai da komi mara muhimmanci? I'm sure that yarinyar nan ta ji abin da muke." Wani katuwar harara ya zabga mata wanda ya sa ta iya maganar ta babu shiri. Isowar hukumar asibitin gurin ya sa shi ƙura ma hanyar da suka fito idanu. Dr. Brick ya buɗe baki zai magana, ya hanzarin dakatar da shi cikin kakkausar murya ya ce, "Ni na ɗauko family na don mun san wannan asibitin is the best hospital in London. Watan mu nawa a nan yarinyar nan da ita muke zuwa nan. Sannan yau kwana 2 da CS ku ce ta ɓata? Ku daina ɓata min lokaci. How many CCTV kuke da shi a cikin hospital ɗinku da har yarinya za ta fita ba ku ganta ba? Sai kai ƙarar ku." Dafe goshi Dr. Brick ya cikin sauri ya ce, "Maza ku duba mana kamarorin ma'ana." Da sauri suka nufi ɗakin tsaro, nan suka shiga bincike. Da sauri wani ya fito ya ce, "Samun same ta." Kamar zai kifa haka ya bi bayan mutum. Bin bayan shi da ido Raga ta yi, ƙwalla ne suka sauko mata, zuciyarta na hango mata kuskuren da ta yi. Musamman yanzu da ta ga yadda Majid ya kwana bai rintsa ba. Ta yi imanin babu wani tsoron malam babba, sai dai ko ai bata san lokacin da ta wani irin miƙewa ba ta nufi ɗakin binciken, ta banke ƙofar tana wani wuce. Cikin masifa ta ce, "Majid, sace mana ‘yarmu da waccan ‘yar matsiyatan, ‘yar mahaukaciyar da ta yi bai dame ka ba, ana cewa ga ta shine kake rawar jiki." Da ke ya san ta sarai da makahon fahimta don kishin jaraba ne da ita, tsaki ya cikin rashin son damuwa ce, "Ragat, ba na son shirme, ki bar ni na ji da ɓatan ‘yata malama." Kai shi ne ya ɗauki zafi ainun da surutun Ragat ga halin da yake ciki, shi bai damu da jaririya ba kamar halin da Alishba take ciki. Don ya imani tunda ta iya tafiya da bebin babu abin da zai sami bebin sai dai ita. A hankali ya ce, "Ya Allah, ka kawo min mafita. Ina Alishba take? A wani hali 'yar mutane take ciki? Ya Allah, ne maka shishigi. Ubangiji ka taimaka min, ka takaita min wahala, ka sa duk inda Alishba take, ka sa tana hannu na gari." A hankali take tafiya, ƙirjinta rungume da jariri wacce take ƙaramin kuka irin na sabbin haihuwa. A hankali ta ƙarasa jikin wani gida ta zauna a hankali sakamakon ɗinkin jikinta. A sannu ta ajiye jaririnta a kan cinyarta ta shiga ɓalle bottom ɗin rigarta. Ta janye kanta cikin hijab ɗinta tana kallon bebin da ke sanye da hannunta a baki tana tsotsa. Murmushi ta sakar wa yarinyar a daidai lokacin da ƙwalla ya sako daga cikin idanunta ya sauka akan fuskar yarinyar.
Ai kuwa ta buɗe idanunta cike da murna, ta ɗauki yarinyar ta shiro mama ta dangwala wa yarinyar tana murmusa mata cikin kuka ta ce, "Khadija na, sha abincinki wanda Anti Ragat ta hana ni na baki. Sha ni ma na amsa, sha ni ma na amsa sunan uwa. Sha ni ma na yarda na haifi ‘yata, duk duniya babu wanda ya isa raba ni da ke sai Allah. Sha ki bar tsotsar nan, kin ji?" Kuka ne ya ƙwace mata sosai take sambatu da ƙoƙarin yarinyar. Sai ta sha nononta, saka hannunta ta yi ta zare yatsun bebin ta tura mata nonon, kamar kuwa jira yarinya take, ta yi maza ta cafke tare da zuƙo shi da ƙarfi. Sai da ta saka ƙara kaɗan amma ta fashe da dariya ta ce, "Yunwa kike ji ko? Yo ai na san wacce madarar da suke ɗura miki ba zai ishe ki ba." Taɓatan da aka yi yasa ta ɗago kanta a razana, miƙewa za ta yi, ta fama ciwon ta da sauri ta koma tare da gyara hijab ɗinta tana buɗe fuskarta. Ta ga wasu baƙaƙen fata 'yan mata guda biyu sanye suke da gown da veil ɗin shi. A tsorace ta gyara rigarta. Har lokacin bata daina kuka ba, ta miƙe a hankali za ta bar musu ƙofar su. Ɗaya ta yi maza ta ce, "'Yar Naija ce ke? Daga can kika fito?" Da sauri ta juya tare da sakar musu kuka, tana gyaɗa musu kai cikin kuka ta ce, "Don Allah ku maida ni gurin innata da Malam Babba, za su ƙwace min ‘yata ne." Wacce ta yi magana ta kalli ‘yar uwarta cikin son yarda da ita, komawa gefe suka yi ƙasa-ƙasa. Ta farko ta ce, "Mu taimake ta, Aida." Rusha, ni babu ruwana, ba zan hana ki taimaka mata ba, but ina tsoron damuwa. Dan kin san gargaɗin ammu. Thank you, Aida. Dawowa gurin ta suka yi cikin son sanin wace ce ita. Rusha ta ce, "Meye sunanki, sannan meye a cikin hijab ɗinki?" A hankali ta ciro musu kyakkyawan baby tana sanye da hannunta a baki tana tsotsa. "Wow, Aida, so ki ga baby cute da ita, kawo ta mana. Aida, buɗa mana gidan. Buɗe mana gidan." Da sauri suka buɗe gidan duk suka shiga, amma ita a hankali take tafiya har ta shiga cikin falon. Nuna mata gurin zama Aida ta yi, Rusha na riƙe da bebin cikin surutu ta ce, "Gaskiya bebin na da kyau. Kuma naki ne?" Sun koyar da kai ta cikin damuwa. Rusha cikin harshen Turanci ta ce, "Don Allah ki tsarkake harshenki da tambaya. Dan bai dace ba bincike a Musulunci, kin ga daga tambaya kin sa ta sunkuyar da kai ƙasa." Duk da tana jin Turanci, sai dai manyan word ɗin da Aida ta yi amfani da shi yasa bata fahimta ba. Ƙwalla ne suka sake zubo mata. Aida ta yi magana cikin ƙarfin hali don su lura ba ta son tambaya. Ta ce, "Meye sunanki?" "Alishba, amma ana kira na da Alisha ko Shiba. Duk wanda ya muku za ku kira ni da shi." Gyaɗa kai Rusha ta cikin sake ɗauko kwaɓar da aka mata, ta ce, "Ita kuma bebin taki ce? To me sunanta?" Shiru Alishba ta yi, kuka na son ƙwace mata. To me za ta ce wa mutane akan Khadija? Me matsayinta a cikin al'umma? Da wani ido za ta kalli Malam Babba da innarta da take cikin lalura? Abu Khadija shi ne abin da zuciyarta ya bata, shi ne zai taya ta warware matsalarta da Khadija. Sai dai abin da kunnenta ya jiyo mata ya sa ta tsoron yarda da shi, ya sa ta jin ya karya mata alkawari. Dama ba don ta yi ilimi suka raba ta da gida ba, sai dai manufarsu na daban shi da matar shi. Yarinya ta ce, ta ba su amsa a taƙaice domin gudun wasu tambayoyin. Bata ida tunaninta ba Rusha ta kuma jefa mata wata tambayar da ya sa ta miƙewa, "Ina mijinki, baban Khadija?" Da sauri ta isa gaban Rusha ta amshi ‘yarta cikin kuka tana cewa, "In dai dan ki taimaka min ne yasa kike son jin sirri na, na gode da taimakon." Hanyar ƙofar fita ta nufa, Aida ta bi bayanta da sauri tana cewa, "Zo nan, ki yi haƙuri, da alamu kina da ɗanyen jiki, kawo baby Khadija mai mata wanka. Alisha, babu wanda zai kuma miki tambaya insha Allah, ki haƙuri kin ji shi ba." Miƙa mata bebin ta yi tare da komawa gefe cikin gargaɗi ta cewa Rusha, "Be careful." Riƙo hannun Alishba ta yi suka nufi ɗakin ta kwantar da bebin ta ta shiga ban ɗaki ta haɗa ruwan wanka ta zo ta same ta ta ce, "Alishba, ga ruwan can yayi, ko za ki yi wanka saboda jikinki?" Cire hijab ɗinta ta yi a hankali ta naɗe shi, sannan ta shiga ɓalle bottom ɗin rigarta ta ja zanin ta ƙirjinta. Duk Aida tana kallon ta. A natsa ta nufi ban ɗakin har ta shiga ta fito cikin sanyin murya ta ce, "Anta Aida, ko zan samu towel? Dan ba wanka normal zan yi ba, gasa jikina kawai zan yi saboda ɗinkin jikina." "Za ki samu kuwa, dan akwai a nan sabo ma," cewar Aida. Buɗe wani drawer ta ta siyo ledar towel ɗin ta miƙa mata sabo dal ta shige. Ajiyar zuciya Aida ta sauke ganin irin halittar jikin Alishba, ga ta yarinya ce ƙarama sosai dan ba za ta wuce irin 14 years ɗin nan ba. Fita ta yi a ɗakin zuwa kicin, babban mug ta ɗauka ta haɗa tea mai kauri sannan ta buɗe freezer.
Ta ɗauko sauran farfesun da suka karya da shi ta saka a micro ta ɗumama. Muryar Rusha ya daki kunnenta. Aida, ni ina zargin yarinyar nan ashe hiding something. Manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce kar ku tsananta bincike. Kar ki manta ya kuma cewa kar ku shiga abin da bai shafe ku ba. Allahu Akbar. Alshekiya Aida, Abu Atik mai shanu. Banza Aida ta yi mata don ta lura da sabon iskancin da Rusha take ji. Wanka sosai Alishba ta gasa jikinta, sannan ta fito ɗaure da zanin ƙirjinta, rigar da ta cire wadda asalin shi na maza ne, dan rigar Abu Khadijan ta ne. Shinshina rigar ta ta jiyo ƙamshin turarensa, zama ta a bakin gadon tare da kuka ta ce, "Abu Khadija, meye ne maka da zaka saka min da haka? Daga taimako sai ya koma shari. Duk wannan abin da ne da kasada da na ɗauka, ashe ku taku manufar daban, wato ne muku wahala ku saka min da shari saboda ba ni da gata da galihu. Allah sarki ina ta." Shigowar Aida wacce ta tsinci wasu daga cikin maganar ta, ajiye mata abincin da ta ɗauko tire. Ajiye mata abincin da ta ɗauko a tire ta fita. Kallon abincin ta ta kau da kanta tana kuka, wanda ta san ta fara kenan har ƙarshen rayuwarta. Wani irin son zuciya ne ya kai ka ga sa ta amincewa ga buƙatar Siniyaka, wanda bata gano illar hakan ba sai yanzu. "Hello, mommy, yarinyar ta gudar min da baby na kuma Majid bai ce komi ba. Mommy, ku yi wani abu mana." Daga can aka ce mata, "Wace yarinya ce ta gudar miki da bebinki? Ragat, kin haihu ne?" Rike bakinta Ragat ya cikin firgici ta ce, "Mom." Ta rushe da kuka sosai kamar ba za ta yi magana ba, da ƙyar ta ce, "Mom, Alishba ta gudar min da bebin da na haifa kwana 2 da suka wuce." Ta kuma kai ƙarshen maganar tana rushewa da kuka, san bai san da wanda take wayar ba, da haka bai damu ba. Sun je cibiyar bincike na nan ƙasar London ɗin, ana bin diddigin inda Alishba ta bi. Gurinta ya isa, ya ji tana cewa, "Mom, daga na shiga koma da na haifi bebin, ashe da mugun nufi a ranta. Shi ne ta gudar min da ‘'yata, mom." Abin haushi Majid ya ƙi yin komi sai damuwa da ɓarauniyar ya. Faucewar ya cikin hargagiyar ko am ɗin da suka fita har harabar, ya tura ta cikin ɓacin rai ya ce, "Kar ki takura ni. Kar ki sa ni yin abin da ban shirya ba. Ke da ƙiƙiyar ina ce? Da kina son baby, me yasa kika ɗauki? Me yasa kika ƙi ɗaukar nauyinta? Sai da yarinya ta gama cin baƙar wahala na ɗaukar nauyin ciki zaki ce mu sallame ta ta koma gida tunda ta gama mana bauta? Da rashin imani har kike cewa idan za ta ba mu matsala mu sa a ɓatar musu da ‘ya da ke baki san ciwon ɗa ba. Yanzu kina kuka ne don kar ki koma gida ƙawayenki su tambaye ki ina bebin da kika haifa. Ragat, kin yi kuskure." "Idan na yi kuskure, kai me naka a ciki? Ina ce bebin da jini na ce, ba jinin 'yar mahaukaciya ba. Wallahi zan iya kashe kowa akan 'yata, da kai kanka idan ma son ta kake." Shaƙe mata wuya yayi cikin zafin rai ya ce, "Idan baki kashe kowa ba ni zan kashe ki, wawiya shashasha kawai, wacce bata san ciwon kanta ba. Da ina son Alishba ba zan taɓa yarda a cutar da ita, don ita amana ta ce. Ki bi ni a sannu, Majid Gayan baya ɗaukar reni. Ta yi min daidai da ta wuri da bebin da zan same ta sai na bata kyauta ta musamman. Baki gane komi ba, Miss Celebrity. Baki ga komi ba, Miss Celebrity." Tana shan tiya Aida ta fito da bebin Khadija a shawl bayan ta gama mata wanka ta miƙa wa Alishba bebin. Sai ga Rushe da gudu tana kwalawa Aida kira. Da gudu ta shigo ta kama hannun Aida suka fito falo, hoton Alishba ne da hoton Baby Ragat na kuka. Tana roƙon duk wanda ya ga Alishba ya yi wa 'yan sanda na kusa da su magana ƙwace mata bebinta. Sannan ta ajiye US dollars. Ta ajiye US $1.500, kwatankwacin kuɗin naira Naija 5 million ga duk wanda ya samu mata Alishba. Kallon juna suka yi cike da tsoro. Haka kawai ta ji bai ta yarda da fitarsu ba, ta bi bayansu. Tana zuwa falon ta ga hotonta da bebi, dama bebin tana hannunta. Ja da baya dai tana girgiza kai cikin tashin hankali ta ce, "Ƙarya take. Wallahi Khadija ‘yata ce, ba zan ba su ba. Yaudara ta suka yi, wallahi sai dai su kashe ni amma ba zan ba su ‘yata ba." Durƙushewa ta cikin gunjin kuka ta ce, "Kun san girman darajar uwa? Don Allah kar ku raba ni da ‘yata, ni da innata ba kowa ba ne sai mahaukaciya da ‘yarta.
Don Allah ku maida ni gurin da na je can na reni Khadija. Kar ku duba yawan kuɗin da ta saka, ku duba girman musulunci da 'yan uwantakar shi. Tsuru-tsuru suka yi suna kallon TV, suna kallon Alishba. Garagat da ɗan jarida ke ta antaya mata tsinki-tsinkin tambayoyi. To fa, wai shin ‘'yar waye a cikinsu, ‘'yar Ragat ce da Majid ko ‘'yar Alishba ce da Abu Khadija? To masu sauraro, ku biyo mu domin jin yadda wannan labari zai kaya.